Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned, and thank you for your support. Hausa African Story.
Tattaka mu je.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Na yi da ke dangi.
Ina roƙon Ubangiji ya raya mana kai, ya albarkace ka da zuri'ar da za ka samu. Hannunta da yake saman kansa ya riƙo tare da sanyawa a bakinsa ya sumbata. Limshe idanunsa ya yi yana murmushi ya ce, "Mama, na gode matuƙa da wannan addu'a da kika yi mani. A kodayaushe ina alfahari da kasantuwarki a matsayin mahaifiyata." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
A cikin mata banda umma baya ke.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya.
Baby, na yi da ke dangi na
Ƙwarya Ta Bi Ƙwarya kashi na huɗu. Murmushi ta yi tare da girgiza kanta, ta mayar da hankalinta akan su Shatima waɗanda suke zaune a gefe da gefensa. Murmushin ta sake yi tana ƙoƙarin yi musu magana suka fara gayar da ita. Hannunta ta ɗauka ta ɗora a saman kawunansu tare da ci gaba da yi musu addu'a. Tana faɗin, "Ubangiji Allah ya haɗe kawunanku, ya sanya ku yi zumunci don Allah. Tabbas na san kuna cikin farin cikin dawowar ɗan uwanku lafiya." Shatima ya ce, "Haka ne mama, haƙiƙa muna cikin farin ciki marar misaltuwa. Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo mana da shi gida lafiya." Har yanzu murmushin ne ɗauke a kan fuskarta ta ce musu, "Yana da kyau ku raka shi kowane ɓangare da sashe na cikin gidan nan ya gaisa da sauran iyayensa kamar yadda ya zo muka gaisa da shi." Modibo ce, "Insha Allahu mama." Kallonsa ta sake yi, har yanzu yana durƙushe a gabanta, ta ce masa, "Babana, za ku je sauran sashen iyayenka ku gaisa da su kafin ka shiga naka ɓangaren ka huta. Na sa hadimai su shirya maka komai da komai." Hannunta ya sumbata cike da bin umarni ya ce, "Mama, duk abin da kika ce shi za a yi insha Allahu." Miƙewa ya yi a tsaye, dubi Shatima da Modibo tare da faɗin, "Ku tashi mu je." Suka miƙe kai a sunkuye tare da faɗin, "Mama, a tashi lafiya." Hannu ta ɗaga musu, fuskar ta yalwace da fara'a, idanunta tsaye a kansu. Har suka fita daga falon tana bin su da kallo kafin daga bisani ta sunkuyar da kanta tare da girgiza kai tana murmushi. Addu'a take musu a cikin zuciyarta, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan yaran nasu su yi zumunci don Allah. Tushen labari. Mai martaba Sarki Adamu Abdullahi dattijan mutum ne wanda ya iya jagoranci da mulki. A kan komai, mai martaba Sarki Adamu Abdullahi mutum ne mai tsananin tausayi. Mai martaba na da jin ƙai a cikin al'ummarsa, baya buƙatar talakansa ya ƙasƙanta ko kaɗan. Mai martaba bai yarda da cuta ba gami da zalunci, kuma al'ummar wannan masarauta na jin daɗin jagorancin mai martaba Sarki Adamu Abdullahi. Al'ummar da ke ƙarƙashin wannan masarauta na jin daɗin yadda mai martaba ke hukunta duk wanda aka samu da aikata zalunci. Mai martaba Sarki Adamu ya kasance yana da ‘ya'ya, amma duk mata ne, guda ɗaya ne rak namiji. Sai dai sauran ‘yan uwan mai martaba Allah ya azurta su da yawan ‘ya'ya maza. Shi kaɗai ne Allah ya azurta da yawan ‘ya'ya mata, sai kuma Allah ya ba shi ɗa namiji guda ɗaya wanda yake alfahari da shi. Kasancewar ɗan da yake da shi yana da tsananin biyayya gare shi. Dama mahaifin Waziri da Galadima ya rasu tuntuni, a hannunsa suka taso tare da ‘ya'yansa. Tare kuma suka gudanar da harkokin karatunsu. Sulaimanu ɗan uwan Sarki Adamu ne, ciki ɗaya suka fito, shine mafi kusanci da Sarki Adamu.
A fada Sarki Adamu baya zartar da kowane irin hukunci sai ya shawara da ɗan uwansa Waziri Sulaimanu. Duk da irin wannan karamci da Sarki Adamu ke yi wa Waziri Sulaimanu, duk da haka bai sanya Waziri Sulaimanu ya janye tsanar da yi wa Sarki Adamu ba, domin ya tsane shi da shi da ahalinsa gaba ɗaya. Waziri Sulaimanu baya fatan ya wayi gari ya ga Sarki Adamu a kan karagar mulki. Wannan shi ne babban abin da Waziri ya tsana a rayuwarsa a zaman duniya. Shi a yanzu Waziri baya sha'awar karagar mulkin saboda yadda shekarunsa suka riga suka ja. Ya fi buƙatar ɗansa Ciroma ya kasance a kan karagar mulkin ba don komai ba, don gudun kada ko bayan ransu mulki ya ci gaba da tabbata a hannun zuri'ar Sarki Adamu. Shi yasa kullum cikin damuwa yake, ba shi da kwanciyar hankali, kullum yana cikin ɓacin rai da tunanin yadda zai ya ruguza karagar mulkin ɗan uwan nasa. Kullum ba su da aiki sai shirya manaƙisa shi da ɗansa Ciroma. Sarki Adamu Allah na kare shi daga dukkanin sharri da tuggun da Waziri yake shirya masa. To Waziri Salmanu sai kwanta rashin lafiya, ganin ya kwanta wannan ciwo ne sanya shi ya fara saduda domin yana ganin kwanansa ya ƙare. Gashi kuma har yanzu buƙatar tasa bata biya ba akan ɗan uwan nasa, tabbas jikinsa na bashi cewa mutuwa zai yi.
Gina wasun shaida yi.
Ganin haka ne ya sanya shi ya kirawo ɗansa Ciroma, inda suka zauna suka yanke shawarar ƙarshe akan al'amarin. Ciroma mutum ne marar tsoron Allah da tunanin makomarsa. Hakan ne ya sanya shi tashi tsaye ya shiga biye-biyen malaman tsibbu ganin sai ya durƙusar da ɗan uwansa Salmanu. Bai bari ba har sai da buƙatarsa ta biya wajen ganin ya durƙusar da mai martaba. Domin kuwa ya sami nasarar tura masa mugayen iskokai waɗanda suka yi nasarar ɗaukewar jinsa da ganinsa. Kana kuma suka kumbura jikin mai martaba, baya iya komai sai dai a yi masa. Wannan al'amari ya matuƙar yi wa Yarima Sulaimanu daɗi, yana kwance ba shi da lafiya har a hannun Allah, amma ƙara tsara waɗannan nasa hanyar sharri yake yi. Hankalin iyalin mai martaba ya tashi matuƙa gaya, al'ummar gari suka shiga matsananciyar damuwa da tashin hankali da damuwar rashin lafiyar da ta sami shugaba na gari. Malamai suka dinga ba da taimako ana taya sarki da addu'a. Daga malaman da suke cikin garin da kuma al'ummar gari, kowa yana yin iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin sarki ya sami lafiya.
Na yi zaki mai aure.
Waziri Salmanu ya tara su baki ɗayansu a guri ɗaya kafataninsu, ya ce a matsayinsa na mai zartar da hukunci da yawun ɗan uwansa, tunda al'amarin ya kasance haka. Ya ce ya wakilta Abdul-Jabbar wato Ciroma ya ci gaba da zama a kan karagar mulkin sarki har zuwa lokacin da Allah zai baiwa sarki lafiya. Dukkaninsu babu wanda ya yi na'am da wannan hukuncin da waziri ya yanke, amma saboda gudun tashin hankali da kuma gutsuri tsoma shi ya sanya suka yi haƙuri suka yi wa hukuncin nasa fatan alkhairi.
Ni na tsallake a cikin.
Ba a wani ja lokaci ba Ciroma ya ci gaba da zama a cikin fada yana jan karagar mulki bisa tsantsar rashin iyawa da kuma zalunci yake gudanar da tafiyar da mulkin nasa. Ciroma na gudanar da mulkin nasa ne bisa tsantsar zalunci da kuma mugunta a cikin wannan yanki nasu. A take jama'ar gari suka fahimci inda Ciroma ya dosa. Ya fi mai da hankali a kan zalunci. Ko shari'a aka kawo gabansa baya yanke hukuncin da shari'a ta tanadar. Shi a ganinsa abin da yake yi daidai ne. Ai kuwa jama'ar gari suka fara ƙorafi game da surutu har labari ya koma kunnen gwamnati. Ai kuwa nan da nan gwamnati ta ɗora wani a madadinsa har sai da gwamnati ta duba cancanta kafin ta naɗa Abdulaziz ya maye gurbin mahaifin nasa, tunda dama shi cuta ta kwantar da shi. Komai na sarauta gwamnati ta danƙawa Abdulaziz. Wannan al'amari ya matuƙar yi wa jama'ar gari daɗi yayin da suka dinga murna da samun Sarki Abdulaziz a matsayin shugabansu. Shi kuwa Waziri Salmanu shi da ɗansa abin nan ba ƙaramin ɓata musu rai yayi ba. Domin Ciroma ma kulle kansa yayi a ɗaki ya ringa bankar giya yana titimɓile yana zage-zage shi shi kaɗai a cikin ɗakin.
Ke baby na a hankali.
Waziri Salmanu kuwa sai mu ce tsabar ɓacin rai ne sanya shi ya haɗi zuciya ya mutu. Sai shiga kawai aka yi aka ga gawarsa.
Hankalin iyalinsa ya matuƙar tashi sosai, suka dinga kuka suna tofin alatsi ne ga zuri'ar Adamu, domin su a ganin su kamar su ne suka yi sanadiyar mutuwar mahaifin nasu. To tun daga lokacin da Waziri Salmanu ya mutu, gaba mai tsanani ta tashi a cikin wannan iyali. Wannan gaba ita ce ake ta famar yin ta har kawo yanzu. ‘Ya'ya da jikoki kowa yana gaba da ɗan uwansa. Sai dai kowanne daga cikinsu na ƙoƙarin ɓoye baƙin cikinsa a kan ɗan uwan nasa. Amma daidai da ƙwayar zarra babu mai ƙaunar ɗan uwansa. Bayan rasuwar Waziri Salmanu, Ciroma ya bi dare da rana ya je sanya wa Sarki Adamu fulo, ya danne shi ya toshe masa numfashi, murus ya kashe shi. Har Ciroma ya kammala dukkanin wannan al'amari ya fito daga ɗakin, babu wanda ya gan shi. Shi ma shiga kawai aka yi aka tarar da gawarsa. Wannan al'amari ya yi matuƙar tashin hankalin iyalin Sarki Adamu, ba wai su kaɗai ba, hatta al'umman gari sun riƙa kokawa akan mutuwarsa suna faɗin kyawawan halayensa. Sarki Abdulaziz ya yi gadon halin mai martaba Sarki Adamu. Gurin kyawawan halaye sosai al'ummar gari ke jin daɗin mulkin Sarki Abdulaziz. Gaba ɗaya ‘yan uwansa sun yi masa mubaya'a, wato sun ba shi haɗin kai, amma banda mutum ɗaya, wato shine Ciroma. Mummunar adawa Ciroma yake yi masa da kasancewarsa sarki a cikin wannan gida da kuma kasancewarsa a kan karagar mulki. Ciroma babu irin ƙulumbotan da bai yi ba wajen ganin ya ruguza Sarki Abdulaziz. Haƙiƙa duk duniya babu abin da yake ɓata masa rai sama da kasantuwar Abdulaziz a matsayin sarki. Da dai Ciroma ya gaji da biye-biyen malamai sai ya haƙura da ya ga al'amarin ba zai kai shi ga nasara ba. Inda ya dawo ya ci gaba da shirya masa tugu ta ƙarƙashin ƙasa. Sarki Abdulaziz yana da mata guda biyu. Gimbiya Huwaila ita ce uwar gida wadda ake kiranta da mai babban ɗaki. Haihuwarsu bakwai da ita, amma duk mata ne 'ya'yansu. Gimbiya Hauwa 'yar sarkin Agadas ita ce matarsa ta biyu. Ana kiran Gimbiya Hauwa da suna Fulani. Sai da suka shekara 6 kafin ta sami ciki. Sarki Abdulaziz ya tsananta da addu'a a kan cikin, yana roƙon Allah ya azurta shi da samun ɗa namiji. Yana roƙon Allah ya ba shi haihuwar ɗa namiji domin yaron ya kasance magajinsa. Allah maji roƙon bawa, sai Allah ya amshi addu'ar sarki. A daidai lokacin da al'umma ke sanya ran Fulani za ta haifi ‘ya mace, sai Allah ya yi durowar Aliyu zuwa cikin duniya. Aliyu ya sako duniya cikin ƙoshin lafiya da kuzari. Wannan haihuwa ba ƙaramin tayar da hankalin Ciroma ta ba. Hankalin Ciroma ya yi masifar tashi, ya rasa inda zai saka ransa ya ji daɗi a cikin faɗin duniya. A tunanin Ciroma, Sarki Abdulaziz ba zai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, domin ya ga duk yawancin 'ya'yan da yake haifa mata ne. Kuma ya mayar da hankali ne akan ganin yadda mahaifinsa ya dinga haihuwar 'ya'ya mata kafin ya rasu. Mai ɗakinsa kasa gane kansa ta yi a wannan lokaci da aka haifi wannan jariri. Duk ƙulle-ƙullen da yake yi da surkullensa a cikin wannan ɗaki yake yi, yana ta faman surkulle ganin sai ya ga bayan wannan jariri da aka haifa. Jaririn wanda tun durowarsa duniya mahaifiyarsa ta ɗaura masa wata 'yar sarƙa a wuyansa wadda take ɗauke da Ayatul Kursiyu. Wannan dalilin ne sanya duk tsafe-tsafen da yake yi baya yin tasiri a kan wannan jariri. A ɓangaren mai babban ɗaki kuwa, su ma kasa gane kansu aka yi tun bayan da aka haifi wannan jariri. Wanda ba su taɓa tsammata cewa Fulani za ta haife cikin jikinta lafiya ba. Sakamakon irin faɗi tashin da suka riƙa yi, ganin cewa ba a haifi jaririn ba. A cewar yaranta ba za su haɗa uba da kowa ba. Wannan dalilin ne sanya tun lokacin da mahaifin nasu ya auro Fulani Hauwa suka tashi tsaye. Su da mahaifiyarsu suka ringa jifanta da mugayen asirai. Waɗannan dalilai ne suka sanya a duk lokacin da ta sami ciki sai ta sami matsala.
Da zarar Fulani ta sami ciki ya yi ƙwari sai ya zube. Wannan dalilin ne ya sanya ta ta dage da azkar tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ta, domin ta yi imani cewa aljanu ne ke raɓar jikinta, domin wani lokuta idan ta yi bacci a mafarki suna zuwa suna tsoratar da ita.
A cikin mata banda Umma baya ke, kuma ita ma ta ce in yi gub da ke baby. Ashe ke rabo na ce na yi gub da ke, dai aure da ke baby, na yi gub da ke. Dangi na ki sun shaida.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ashe ke rabo na ce na yi gub da ke, dai aure da ke baby, na yi gub da ke. Dangi na ki sun shaida na yi gub da ke. Dangi na wasun shaida na yi gub da ke. Na yi gub da ke baby. Tattaka mu je baby na a hankali. Yau bikinmu ne aka shirya shagali. Kin ci ado mai kyau, fuskar ki na kyalkyali. Ashe ke rabo na ce na yi gub da ke. Dai aure da ke baby, na yi gub da ke. Dangi na ki sun shaida na yi gub da ke. Dangi na wasun shaida na yi gub da ke. Dama burina shine in yi wuf da ke. Na yi wuf yau an ɗauran aure na da ke. Babu irin matar aure na da babu ke.